Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma, alhamdulillahi, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya raya mu a cikin addinin Musulunci, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da digadiganmu a kan biyayya gare shi da kuma ƙoƙari a kan ibadu, a kan dukkanin abin da ya umarce mu, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Dukkanin abin da ya hane mu, Allah ya ba mu ikon gudarsu don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, wannan sirri ne na fahimta da kuma gane karatu. To insha Allahu, wannan sirri idan an yi shi za a samu fahimta sosai na karatun Arabi ko kuma boko. Insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuka gani shi ake rubutawa ƙafa bakwai. To idan an rubuta shi, ana so a sha wato da asussuba ko kuma ya zama da shi za a karya. Kuma ana so a sha shi ne da zuma. Ana so a samu zuma fiyo mai kyau sosai. To idan an rubuta sai a zuba wannan zuma, sai ya zama an yi kari da shi. Da asuba shi za a fara sha kafin a ci komai, kafin kuma a sha komai. Haka za a yi tsawon kwana 7 ko kuma kwana 11. To insha Allahu lallai za a samu fahimta sosai. Wannan yana da kyau ga manya, musamman ma yara ƙanana waɗanda ake so su taso da fahimta da kuma gane karatu. To wannan sirrin yana da kyau a tare da su. Insha Allahu za ka ga yaronka ya taso da ganewa da kuma fahimta insha Allahu ta'ala. Kuma muna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki, ga dukkanin waɗanda suke tare da mu kuma suke bibiyan mu akan waɗannan sirrika da muke ɗorawa. To Allah ya biya dukkanin buƙatunku, Allah kuma ya taimake mu gaba ɗaya. Sannan kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, to yana da kyau su yi subscribe, domin za mu ci gaba da kawo sirrika manya-manya masu fa'ida a tare da ku insha Allahu ta'ala. Da kuma waɗanda suka ji wato abubuwa sun cikurkuɗe musu ko sun cakuɗe, to za su iya tuntuɓar mu domin a ga meye mafita a kai, a kuma ɗauki mataki a gyara al'amuran insha Allahu ta'ala. Sannan kuma lallai muna yi muku albishir da manya-manyan sirrika waɗanda za ku ji daɗinsu insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku su. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah kuma ya jagoranci dukkanin lamuranmu. Masha Allah.